Yayin da yake sanar da sakamakon zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, shugaban kwamitin zaɓen Kabiru Usman ya ce waɗanda suka tsaya takara a Zamfara ta Tsakiya sun haɗa da Na Allah Isan Mayana, wanda ya samu ƙuri'u 2, sai Lawal Barau Bungudu ya samu ƙuri'u 17, yayin da Ikira Aliyu Bilbis ya samu ƙuri'u 114.
Mutum 134 ya kamata su zo su yi wannan zaɓe, amma 133 suka yi. Akan wannan muna tabbatar muku da cewa Ikira Aliyu Bilbis shine wanda ya ci wannan zaɓe, shine Allah ya ba.
Sai kuma wanda ya tsaya takarar Gusau da Tsafe a majalisar wakilai, Kabiru Ahmadu Mai Palace, an gudanar da zaɓen fidda gwani inda aka gudanar da zaɓensa ba tare da abokin hamayya ba. Sai kuma zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar jiha, Ibrahim Ibrahim Wambai shine ya lashe zaɓen Gusau ta ɗaya, yayin da Ibrahim Garba Ruwan Ɓore ya lashe zaɓen fidda gwani na Gusau ta biyu. Dukkanin wakilai da suka kaɗa ƙuri'unsu sun kaɗa su ne a gaban jami'an hukumar INEC da shugabannin jam'iyyar PDP da jami'an tsaro da kuma wakilan 'yan jarida da dai sauransu. Wannan zaɓe an gudanar da shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Waɗanda suka yi nasarar lashe wannan zaɓe sun yi godiya ga wakilai da suka ba su dama.
Ina kira a gare su, bayi na bane, ya Allah ne, su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gundumar mu a yankin mu shi ci gaba.
Kuma bayan ni akwai sauran wanda ke wannan tafiya, duk aƙidar mu guda. Menene wannan aƙida? Shine kishin ƙasarmu da al'ummar mu.
Kuma sun yi alkawarin gudanar da aiki tukuru don ci gaban yankunan da suke wakilta. Zara'u Musa, labarun NTA.